Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan gidan haya, babi na shida. Matan mai anguwa sai murna suke ganin ana gyara ɗakin amarya. Suna fatan za su huta da wannan masifar tashi. Sun tambaye shi wace ce amaryar ya ƙi faɗi musu wai kada su je su yi mai munafuncin da suka saba. Shi ya sa suka saka mai idanu suna kallon duk abin da yake yi. Mai anguwa zaune a cikin zaure tare da Baban Ladi. Kai Lawal, nawa ne sadakin? Sannan ka tabbatar wannan shegiyar matar taka bata san ni zan auri ɗiyarta ba, cewar mai anguwa. Ka ba da jaka 10 ranka ya daɗe, kuma na rantse maka bata sani ba, ce mata nai wani attajiri ne. Haka ya ƙirga ya miƙa yana washe baki ya kusa zama ango. Shi kuma Malam Lawal gida ya nufa ya danƙa wa Maman Ladi kuɗin sadakin, ita kuma ta miƙa ma Inno Dillaliya za ta kawo mata kayan gado da durowa. Ana ta shirye-shiryen aure sai gyara amarya Maman Ladi take, yayin da matan gida wasu ke baƙin ciki wasu kuma suna taya ta murna. Sosai Maman Ladi ta shirya ma wannan aure ganin kuɗin sadaki jaka 10, wanda a tarihin unguwar ba wanda aka taɓa ba irin wannan kuɗin matsayin sadaki. Hidima sosai matan gidan ke taya ta, kama daga kan alkaki, dubulan, nakiya da sauransu. Ranar aure. Ranar gidan 'yan haya ya cika sosai domin gayyata Maman Ladi ta yi na auren tilon ɗiyarta. Ana ta hidimar girki. Amarya an sha atamfar batik cikin kayan auren da mai anguwa ya aiko. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren Zainab wato Ladi da ango Nasiru Tanko mai anguwa. Maman Ladi an ci kwalliya ana tsakiyar jama'a wannan saƙon ya iske ta. A hargitse take tambayar wani, mai anguwa aka ba auren Ladi? Wanne kuwa bayan mai anguwa Tanko, cewar Inna Talatu da ke tsaye bakin ƙofa. Ai a tamanin Maman Ladi ta fito tana ƙwallo da duk abin da ta gani a hanya. Tamkar zararra tana ƙwalla kiran sunan Baban Ladi. Mutanen da aka gayyata suka dinga kallon ta domin ba su san komai ba. Matan gidan kuwa sai yamaɗiɗi suke da ita suna dariya. Shigowarsu kenan daga wurin ɗaurin auren mazan gidan. Baban Ladi na gaba suna biye da shi a baya. Yana sako kai ya ji an shaƙe shi sosai ba da wasa ba. Ƙoƙari yake yi ya kece daga riƙon amma ya kasa. Maman Ladi da ta yi shaƙar ta wanke shi da mari tana faɗin, munafuki macuci. Ka ce min wani attajiri zai auri Ladi, ashe wancan shegen ne, to wallahi sai an warware auren nan muddin kana biɗar zaman lafiya da ni. Juya kai kawai yake yana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙonta. Mazan na ta aikin ba da haƙuri inda matan da ke wurin suka maida ta tamkar talabijin suna ganin ikon Allah. Da ƙyar ta sake shi. Ai kuwa yana jin ya sha ya sa ƙafa sai hanyar waje yana faɗin, na rantse da Allah aure ya auri na ga uban da zai kwance shi, mahaukaciya kawai. Za ka dawo ai wallahi za ka san da Hajara uwar Ladi kai a gidan nan. Ina labarin ango mai anguwa Tanko? Gidan mai anguwa. Suna zaune suna hira da yaransu da maƙota da suka zo biki. Lado ya shigo yana sharce zufa ranshi a haɗe ya ce, Mama zo ki ji, wai ɗiyar gidan haya Baba ya aura. Salati Hannatu ta sanya tana dafa ƙirji, ɗiyar gidan haya fa ka ce Lado. Wallahi ita ce ya aura, wannan yarinyar ƙarama da ita wacce wallahi ko ni ta yi min ƙanƙanta da aure. Wai ita Baba ya aura. Zugum suka yi suna jimamin wannan masifa da mai anguwa ya kwaso musu. Sai ga shi ya shigo yana saɓa babbar riga ya sha fararen kaya yana ta buɗe haƙora. Maƙota suka yi mishi fatan alkhairi suka fita. Ya kalle su yanda duk suka yi shiru kamar masu zaman makoki ya ce, lafiya kuwa kuke zaune da tagumi kamar an ce iyayenku sun mutu? Cikin takaici Hannatu ta ce, cewa aka yi mai anguwa Tanko ya mutu shi ne muke jimami. Ubanki ne ya mutu billahillazi ba ni ba, munafukai kawai. Duk kishi ne na sani. Jummai ta kalli yadda yaran ke zaune rai a haɗe ta ce, kowacce ta wuce gidanta, kuma ku tafi wurin sana'arku an gama taro. Allah sarki Jummala, a yi haƙuri dai aure ne na riga na yi, ko da taro ko babu taro amarya ta zo. Ya fice daga gidan. Haka kuwa yaran jiki a saɓale suka yi musu sallama duk suka fita, suka bar iyayen cikin jimamin wacce mai anguwa ya ɗebo musu matsayin kishiya. Yana fita ya haɗu da Baban Ladi yana haki kamar ɗan tsere. Kai Lawal, me ya haka kake ta haki, lafiya dai ko? Ina lafiya ranka ya daɗe, Maman Ladi ta gane kai ne mijin, ta ce wallahi ba za ta ba da amarya ba. Sheƙeƙe mai anguwa ya bi shi da kallo. Ya yo ita shegiyar matar taka an gaya mata tana da iko kan matar da na biya sadaki ne? To billahillazi ka koma ka faɗa mata an jima a bani amaryata ko wallahi ta ga kalar nawa haukan. Banzaye, bayan na biya kuɗina sai a ce za a yi min iko. Ranka ya daɗe. Wallahi shaƙe ni tai ba zan iya komawa ba. Ai kuwa za ta san waye Tanko billahillazi a garin nan. Ya shige gida a fusace. Cikin gidan haya.
Maman Ladi da 'yan koranta zaune ƙofar ɗakinta suna ƙara zuga ta kan kada ta yarda a kai ɗiyarta gidan mai anguwa. Ni fa da hankalina wallahi ba zan ba Tanko Ladi ba. Kuma ya zo ya gani. Wallahi Maman Ladi gidan shi babu abinci babu suturar arziki, cewar Ladidi. Ni fa na san waye Tanko domin mun yi artabu da shi wata rana ana faɗa gidanmu ya zo rabo. Ya dinga tsine mana, cewar wata ƙawar Maman Ladi mai suna Atuwa. Ayyiriri a daɗe ana yi, aure dai ya ɗauru, dole a ba Tanko matarsa. Ke Talatu wallahi ko ubanki ne ba zan bayar ba, kuma ki daina shiga sabgata. Maman Ladi nake. Ai fa yau ko uwata za ki zaga ba zan damu ba, ai dama duk wanda ya shiga motar kwaɗayi ya san inda za ta kai shi. Cikin fusata Maman Ladi ta nufo Inna Talatu ta hauta da duka, sai dambe kaya-kaya ana ƙoƙarin rabawa sun ƙi rabuwa, domin a zuciye Maman Ladi take sai jibgar Inna Talatu take yi. Ganin haka ya sa Inno shigarwa Inna Talatu, dama tare suke adawa da wannan aure. Ai kuwa haɗa su Maman Ladi ta yi ta dinga jibga tana gwara kawunansu. Ladidi da ke tsaye gefe ta kalli Mairon Ado ta ce, ke Mairo zo ki taya ni ɗibar abinci idan kina so. Abulle da ke zaune tana kallon faɗa ta dubi su Mairo, walla Mairo ta kar ki je, wanga cin amana ta za ta yi. Wani shegen ya ce miki cin amana zan yi, ke na shegiya, cewar Abulle. Mari Ladidi ta kawo ma Abulle. Mairon Ado ta tare tana hararar Ladidi. Kika taɓa ta sai na sabauta ki wallahi, matsiyaciya kawai maye. Bugun bakinta da Ladidi ta yi ya sa ta yi shiru ba tare da ta shirya ba. Abulle na ganin haka ta hau Ladidi da duka ba ji ba gani. Su ma suka hau faɗan su uku. Gefe kuma ga su Maman Ladi gudar masu ɗaukar amarya ne ya dakatar da wannan rikici aka shiga kallon kallo. Mun zo ɗaukar amarya mai anguwa, cewar Maimunatu maƙociyar mai anguwa da ya roƙa su zo ɗauko amarya, tunda 'yan uwan shi sun ƙi zuwa. Ita kuma Maimunatu dama da biyu ta zo saboda ba sa ga maciji da 'yan gidan haya. Shewa Inno da ta gama dokuwa gurin Maman Ladi ta sa tana faɗin, gaya musu su fito muku da amarya ku cika umarnin mai anguwa. Ai kuwa dai 'yar uwa a ba mu amarya a mutunce mu kai ta ɗakin ango a mutum. Wani duka ta ji ya sauka a kanta wanda ya sa ganinta ya ɗauke na 'yan sakanni. Bari na ji 'yar iskar da ta ƙara cewa na ba da ɗiyata a kai gidan mai anguwa, cewar Maman Ladi da ke tsaye riƙe da muciya. Dan fa 'yan koren Maman Ladi kowacce ta ɗauko abin duka. 'Yan ɗaukar amarya na ganin haka ga Maimunatu durƙushe a ƙasa ai sai suka sanya gudu suka bar ta. Ladidi ta kalle ta ta tuntsire da dariya tana faɗin, su 'yan ɗaukar amarya an sha wahala, ina bakin faɗan amaryar yake. Cikin ƙarfin hali Maimunatu ta miƙe ta shaƙe wuyan Ladidi ta fara jibga. Ganin haka Maman Ladi da sauran suka rufe ta da duka suka yi mata lilis suka bar ta kwance wurin mai anguwa. Sauran da suka koma suka faɗi wa mai anguwa abin da ke faruwa, ai kuwa ya miƙe ya saɓa riga shi da abokin shi Kalla da Baban Ladi suka nufi gidan.
Yana faɗin wallahi yau Lawal matarka za ta san Tanko nake. A yi haƙuri don Allah ranka ya daɗe. Matan na ji Hannatu ta dinga dariya, Maman Sani yau za ki ga angon da ɗaukar amarya. Allah ya sa Maman Ladi ta mai dukan tsiya. In Hannatu mijinki ne fa Maman Sani a yi sha'ani kawai wallahi. Nan suka dinga tattaunawa suna ƙara jajanta wa kansu aikin da ya ɗauko musu. Can cikin gidan haya. Maimunatu kwance ko motsi ba ta yi saboda ta daku. Su mai anguwa suka doka sallama suka shigo, ganin ta kwance ya sa sauran matan suka nufe ta da sauri suna tambayar lafiya. Inna Talatu da ke tsaye ƙofar ɗakin ta ta buɗe baki da ƙarfi ta ce su Maman Ladi ne suka jibge ta wallahi. Mai anguwa ya kalle su fuskar na a ɗaure ya ce ku ɗauke ta ku kai ta kemis ina zuwa. Suka ɗauke ta su uku suka fice. Ya kalli Maman Ladi da ke tsaye bakin ƙofar ta inda ta rufe Ladi da ke aikin kuka ita bata san mai anguwa. Ya ce na zo ɗaukar matata da kaina. Sai dai idan uwar matarka za ka ɗauka, ta ba shi amsa. Ya kalli Baban Ladi ai kuwa da sauri ya matso jiki na karkarwa ya ce haba Maman Ladi, don Allah ki bari a tafi da ita wallahi yanzu ba mu da iko da ita. Algungumi ba inda za ta in dai ni na haife ta kuma wallahi na ga uban da zai ɗauke ta. Ni ne ko uban da zai ɗauke ta billahi lazi, cewar mai anguwa. To kana iya zuwa ka ɗauke ta ai matsiyaci. Ke ce dai matsiyaciya shegiya mai baƙin hali. Da sauri Kalla ya ce ranka ya daɗe surukarka ce fa yanzu a tauna kalamai. Wani kallo ya buga ma Kalla wanda ya sa Kalla tsugunnawa yana faɗin tuba nake yallaɓai. Wallahi yau za a bani matata ko kuma na yi bala'i billahi lazi. Kuma wannan mai kama da buhun fulawar ta yi kaɗan na kira ta da suruka. Kana iya zuwa ka ɗauke ta ai idan kai ka haifa min yarinya mai kama da sauro. Ƙarasawa ƙofar ɗakin yana ƙoƙarin shiga ai kuwa Maman Ladi da mutanenta suka rufe shi da duka. Ga maƙota na ta shigowa kallo. Dukan shi suke suna ƙara shi kuma ƙoƙarin ceton kansa yake don kuwa bai san tsiyar da suka shirya mai ba kenan. Kalla da Baban Ladi na ta roƙon su daina amma sun ƙi, don haka Kalla ya ranta a nakare yana faɗin na ji bayanin yadda aka ƙare idan mun haɗu.
Domin waɗannan matan babu alamun tausayi tare da su. Maƙota na leƙe suna ba da haƙuri, wasu kuma suna ƙara zugawa. Jiniyar motar 'yan sanda suka jiyo, ai kuwa suka sake mai anguwa da sauri suka shige ɗakunansu. 'Yan sanda suka shigo su biyar, uku mata biyu maza cikin gidan. Mai anguwa na ganin su ya sanya ya miƙe da ƙyar yana goge jinin bakin shi ya ce, "Ku ci ubansu sosai ku tafi da su station don Allah. Billahillazi ba zan yafe musu ba kuma a fito min da matata." Ka yi haƙuri mai anguwa, za mu ɗauki mataki insha Allah. Nan aka sanya 'yan sanda matan suka shiga ɗakunan duk aka tarkato su waje. Maman Usman ce kaɗai ba ta nan domin ta yi tafiya ba ta gari duk wannan badarin da ake yi. Gaba ɗaya matan gidan aka tasa su gaba zuwa ofishi. Mai anguwa ya ce a taho masa da mata, aka kuwa fito da ita sai kuka take. Aka tasa ƙeyar su hada 'yan biki sai station. Ofishin 'yan sanda. Suna zaune DPO ya shigo, ganin mai anguwa manne da bandeji a hannunsa da kuma gefen kunne ya sa ya ƙaraso da sauri. Mai anguwa, mai ya same ka haka ne, ba dai hatsari kai ba? Bari DPO. Waccan tsinanniyar matar ce ta ji min ciwo wallahi. Sai lokacin DPO Muhammad Abubakar ya lura da matan da ke tsaye gefe guda. Da mamaki ya kira sajan yana tambayar me ya faru. Nan suka faɗa mashi tun daga kiran da aka yi musu da kuma yadda suka tadda mai anguwa da Maimunatu ma sun dake ta. Danƙari. Kenan menene matsalar? Ranka ya daɗe, sai dai a kira mai anguwa ya yi bayani. Kira shi, yes sir. Ya fita ya kira mai anguwa suka shigo tare. Nan ya zayyana komai da ya sani dangane da faɗan da kuma dukan da suka yi mishi da Maimunatu. Nan DPO ya fito ya tara su wuri ɗaya ya fara tambayar ba'asi. Wasu su faɗi gaskiya, wasu akasin haka. Duka ya tattara ya haɗa ya yi tagumi yana kallon su. Duk suka yi shiru suna kallon shi, ya ce a ba mai anguwa matarsa su tafi. Kuka Maman Ladi ta sa tana faɗin wallahi ba zan yarda ɗiyata ta je gidan shi ba. Domin da farko ai ba su faɗa min gaskiya ba, duk munafukai ne. Tsawa ya daka mata ta yi shiru tana kallon shi, ya musu dogon sharhi kan ɓoye mata da suka yi, sannan ya yi umarnin Maman Ladi da sauran duk za su ba da 500-500 na dukan mai anguwa da Maimunatu kuɗin magani. Haka suka bayar suna Allah ya isa a zuci. Haka ya dinga musu nasiha yana ankarar da su illar abin da suke yi. Daga bisani ya sallame su suka fito. Maman Ladi na kuka Ladi na yi suka rabo ta hau mashin ɗin mai anguwa suka tafi. Su kuma matan gidan da 'yan biki kowacce ta yi hanyar gidanta. Maman Ladi na komawa ta dinga rabawa 'yan gida duk kayan bikin da ta haɗa tana cewa wallahi da na kai gidan mai anguwa gara na zubar da shi. Ta kira almajirai ta dinga rabo. Gidan mai anguwa. Yana tsayar da mashin ta sauka ta turje ta ƙi shiga. Juyin duniya Ladi ta ƙi shiga gidan, mai anguwa ya fusata ya dinga zaginta. Hayaniyar shi ta sanya matan leƙowa jin yana surfa zagi. Ai kuwa ganin Ladi tsaye ƙiƙam kamar gunki ya sa Jummai ɗauko mayafi ta fito. Tana zuwa ta riƙo hannun Ladi, ai kuwa bata yi gardama ba ta bi ta suka shiga gidan. Takaicin hakan ya sa mai anguwa gunduma masa ashar yana cewa, ban auro ta don ku zauna da ita ba, billahi lazi kar wacce ta koya mata baƙin hali. Ba su kula shi ba suka shige ɗakin Jummai dukkansu. Zaunar da Ladi ta yi tana rarrashi, Hannatu ta ɗebo mata abinci suka saka ta gaba suna ta ba ta haƙuri. Da ƙyar ta yi shiru yana ajiyar zuciya ta ci abincin ta sha ruwa ta haye gadon Jummai ta kwanta. Kallon juna suka yi, Hannatu ta ce, to yanzu ya za ki yi da ta je ɗakin ta? Kuma fa ɗakin ba komai, ba su kawo kaya ba. Bari da shi Hannatu zai gane kuren shi.
To masu saurare, bari mu.